Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, za a saurara karatun fassarar littafin Qurtubiyya kenan, babin nawaqif wudu'i, tare da maulan namu Sheikh Dr. Abdul Jabbar hafizahullah. Dan neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu akan lambar wayar shugaban matasan Fati Sheikh Mallam Hussaini, wanda aka fi sani da Tawayye, 94640048, ko a tuntuɓe mu akan shafinmu na YouTube na Abubakar Muhammad Aljabbari, ko a tuntuɓe mu kan shafinmu na Facebook na Ashabul Kahfi war Raqim Agadas. A yi sauraro lafiya. Akarmakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وهو حسبنا ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ga musu kawon nawa mu ga wani nan. To, babin nawaqidul wudu'i, masu warware alwala guda huɗu ne masu ɓata alula. Faɗar Ƙurɗubi sayyidi shugaban. Abubuwan da suke ɓata alwala guda huɗu ne. Mala a nan yana cewa faɗar sayyidi Ƙurɗubi saboda ishara zuwa ga saɓanin malamai hatta a malikiyar kan nawaƙi ɗin. Amma al'imamul Ƙurɗubi ya zaɓi huɗu. To izuwa kamalan yin ishara. Na ɗaya, abin da ya zo shi ta gun da ka saba ta hanya ta baya da hanyar gaban. Abin da ya zo ta hanya mu'tada shine inda ka saba mu'tada, hanyar baya kamar tsuguno, kamar bawali, kamar rihi. Waɗannan su ne ta hanya ta baya. Da hanyar gaban, ma'ana abin da ya fita ta gaba shi ne bawali, abin da ya fita ta baya ko ya fita ta gaba. Abin da ya rinjaye kan hankalinka da shafa talazzatu, nan yana cewa na lazzatu sai ku jatta, kuskuren rubutu ne, talazzatu ne, shafa talazzatu ko da kaɗan. Mai ɓata daga cikin abubuwan da suke ɓata alwala, abin da ya rinjaye kan hankali shine duk wani abu da ya samu mutum, wani ɗari'i da ya gusar masa da hankali, bai san wato inda hankalinsa yake ba, bai san inda kansa yake ba. Duk wani abu da ya gusar da hankali, kamar maye, kamar fiyarfiyadiya, kamar suma da ire-irensu, to duk wannan ana izinin in hankali ya gushe da su, alwala ta warware. Da shafa ta lazzatu, da ainihin shafar da take ta sha'awa, shine talazzatu, shafa talazzatu. Domin nan kalmar talazzatu wata ishara ce ga saɓani mai girma tsakanin malamai kan shafar. Duk za a dinga ganin abin haka sauƙaƙan maganganu, amma duk ce da su. Shafa talazzatun nan, ai malam zai cewa ta shahawatu. Me yasa bai ce ta shahawatu ba? Dan ishara zuwa ga saɓani. Shafar nan sun raba ta wajen rabu huɗu ne. Nufar jin daɗi, samun jin daɗi. Nufar jin daɗi, rashin samun jin daɗi. Samun jin daɗi ba tare da nufar samun jin daɗin ba. Rashin nufar jin daɗi, rashin samun jin daɗi. To duk rigingimu ne a gun. Sai malam ya tafi a dunkule zuwa gun inda karatun yake, mai Ƙurɗubi yake kai, shafar nan sai talazzatu. Sai shafar da aka yi ta da niyyar jin daɗi, ko da ba a samu jin daɗi ba, ko aka samu jin daɗi ba a yi niyyar jin daɗi ba. Kenan wadda ba a niyyaci jin daɗi ba, ba a samu jin daɗi ba, ba ta warwarewa. Shi ne karatun da malam ke faɗa mana a nan da faɗinsa talazzatu. Dan ce ta shawatu to ta haɗa hudun du. An fahimta?
Domin ita koda baka nufa ba shawa, in dai mace ce ajnabiya ko kuwa matar mutum ta lal, ita shafa galiban ishara ce ga sha'awa. To da haka zai zama ta shiga ko an nufa ko ba an nufa ba. To sai ce talazzatu, yadda za ta zama shafa ce ta jin kai. Mutum ya yi alwala ya taɓa matarsa misali ba ta da lafiya, ko ta ɗauke ta ba ta da lafiya, ko wani dalili na jin kai, ba wani dalili na sha'awa ba, to wannan bai shiga ba. Sai malam ya tafi kai tsaye zuwa ga nukudar, sai ce shafa talazzatu ko da kaɗan, kuma shi ne ra'ayi wanda yake mafi rinjaye. Amma dai duk mun yi wannan karatun alguniya, rigingimin malamai kan warwarewar alwala da dalilan kowane ɓangare. To ba hikiman mayarwa yanzu su muke mu ba da garin, ba ruwanmu da sussuka ko ƙaiƙayi ko dusa ko tsaki ko sururu. A garin kawai malamin fitar a nan taka don ya zama kusa da ƙwaƙwalwa ta masu ƙarfin basira da masu rauninta, ta masu faɗin ilimi da masu ƙarancinsa, ta manya da yara, ta maza da mata. Hikimar waƙewar kenan. Daga ya jama'a, shafa ta lazzatu na warware alwala. Kazalika shafa akan ƙarƙashinka, shafa akan ƙarƙashinka da shi na cike lasafin mabuɗilan. Shafa ta ƙarshe ita ce shafa, malam sai ce akan ƙarƙashinka, nan ma wata ishara ce. Jama'a, shafa akan ƙarƙashinka da bambanci a ce shafa cikin ƙarƙashinka, saboda malam nan yana so ya nuna mana ba kowace shafa ce take warware alwala ba, sai wadda ta zama akan gaba, ba wadda aka samu ha'ili wani mai rabewa rabe tsakanin fatar da ta yi shafa da gabar da aka shafa ba, wannan ba ta warware alwala. Daga ce akan, wato ma'ana akan jikin ko kan fatar ƙarƙashinka, kuma ishara ce ta kinaya, alkunya ce. Malai na nufin al'aura. Ana fahimta? Yana daga cikin adabu na magana. Maimakon a ce shafa misali akan a faɗi sunan al'aura ɗin wanda zai iya shiga a awon waƙar a faɗa hakan. To amma saboda adabu na magana irin wanda manzo Allah ya koyar da al'umma, shi kuma ya koya daga Allah, kinaya da ladabi, ladabin harshe muhimmi ne, ladabin harshe muhimmi ne ƙwarai da gaske. Al'adabu al-lisani, don haka manzo Allah ya ba harshe muhimmanci, yana cewa hal yukabbu nasu ala alqanihim fin nari aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Wato harshe yana da gabaci mai hadari da ake son dinga sa mata karkiya, abin da ya zama dole za ta furta ya zama cikin adabu. Masana Allah suna cewa man asa al'adaba alal bisaɗi da ilal babi, wa man asa al'adaba bil babi rudda ila siyasati dawabi. Wato almar'u bi ɗayyi lisanihi la bi ɗayyi lisanihi. Duk wannan magana ce malam ne yake faɗarta akan muhimmancin ladabin harshe. Almar'u bi ɗayyi lisanihi la bi ɗayyi lisanihi. Ana gane mutum ne bi ɗayyi lisanihi da abin da harshen sai tattara, la bi ɗayyi lisanihi ba da alkyabbarsa ba. Kuma wannan maganar da malam yake faɗa ya ciro ta, hikima ce da ya ciro ta daga al-Imam Shafi. Alayya thiyabun law tuba'u jami'uha bi falsin lakana al-falsu minhunna akthara wa fihinna nafsun law yuqasu bi ba'dha nuqudul wara kanat a'azza wa akbara. Ina sanye da tufar da za a yi mata kima sisun kwabo, falsu kenan. Lakana al-falsu minhunna akthara, ba mai siyanta dan sisin kwaban ya fita yawa, inji Shafi'i. Ina sanye da tufa wadda inda za a yi mata kuɗi sisin kwabo ba mai siya, Amma wa fihinna nafsun, a cikin wannan tsimman akwai wata rai. Law tuqasu ko tuba'u bi ba'dha nuqudul wara, ko law tuqasu bi ba'dha nuqudul wara, a cikin su kai wata rai da za a kiyasta shashin ta ba dukkan ta ba, da duk kuɗin duniya kana ta'azza wa akbar, ba za su iya siyan ta ba, dan tafi su tsada. Ina sanye da tsimmar da za a yi mata kuɗi sisin kwabo ba mai siya, amma a cikin tsimman akwai ran da za a gutsuro shashin ta tafi karɓin kuɗin duk duniya su siyi ta. Kenan almar'u bi ɗayyi lisanihi la bi ɗayi lisanihi, da harshen sa ne ba da rigarsa ba. To wannan yana nuna mana wato irin horuwar malam a wannan fagen wajen adabu na kinaya, ladabin harshe. Allah ka azurta mu da shi. Da ka jama'a, waɗannan hudun a su ne waɗanda al'imamul ƙurɗubi ya rinjayar a cikin manshu abin urjuzarsa masu warware alwala. Guda huɗu ne masu warware, masu ɓata alwala baɗar ƙurɗubi sayyidi shugaban. Ruwa ɗahi a abin da ya zo shi ta gun da ka saba, ta hanya ta baya da hanyar gaban. To sai dai a nan na manta wani tambihi ban muku ba. Wataƙila mai tambaya zai tambaya, me yasa malam ya ce abin da ya zo shi ta gun da ka saba? Abin da ya zo shi ta gun da ka saba. A zahirinta sai a ga ta haɗe duk wani abu wanda ya zo ta wannan mafita, kuma sannan ta ɗayan ta hukunci mana ɓata alwala, tare da an sani akwai abin da shi in ya fita daga ɗayan waɗannan mafita ba kawai alwala yake warwarewa ba, yana warware tsarki na babban kari da yin alwala ba zai gusar da shi ba sai an yi masa wanka. Kamar fitan mani, shi ma yana fita ta mafitar mai fitsari, amma hukuncinsa ɗaya? Ba hukuncinsa ɗaya ba. Akwai abin da shi kuma bai kai karinsa, bai kai hukuncin wanka ba, amma yana wajabta wanke dukan gaba, ba iya mafitarsa kawai ke wajabta wankewa ba. Shi ma kuma yana fita ne ta mafitar da aka saba, amma shi kuma in an tashi bai tsarkaka sai an wanke gaba duka. To ta yaya yanzu za mu iya tantance waɗannan a wannan baiti guda ɗaya, wanda malam a zahiri sai kaga bai nuni ga waɗancan biyun ba? Abin da ya zo shi ta gun da ka saba. To akwai ishara zuwa ga haka a baitin, shine faɗinsa ya zo shi, abin da ya zo shi. Waɗancan ba zuwa suke ba, sabbaba zuwansu ake. To daga nan sai aka rabe, amma kowa zai gane haka ba. Su sabbaba zuwansu ake, su wannan kwa zuwa suke. In suka zo duk inda kake baka da zama lafiya, sai dai ku rabu tukun. Har karin magana ake, abu tsil ya saukar da mai gari daga kan doki. Kun fahimta? Saboda su abubuwa ne da baka da control kansu, su suke zuwa kawai, amma shi wancan Allah ya sa masa control. Daga an rabe su, faɗinsa ya zo shi sai ya raba tsakanin wannan da wancan. To akwai daƙa'iƙu a maganganun da suke nuna nauyin ilimin mai maganan nan, ba kowa zai gane ba. Kuma inna fi zalika la'atin liqaumin ya'qilun liqaumin yatadabbarun, sai ga masu idan gane haka din. Daga jama'a, amin ya Allah. Waɗannan su ne mubdilatu, sai mu rera su a haddace. Guda huɗu ne masu ɓata alola faɗar ƙurɗabi sa'idi shugaban.
Guda huɗu ne masu ɓata alula, faɗar Ƙurɗubi Zaidi shugaban. Guda huɗu ne masu ɓata alula, faɗar Ƙurɗubi Zaidi shugaban. Abinda ya zo shi ta inda ka saba, ta hanya ta baya da hanyar gaban. Abinda ya zo shi ta inda ka saba, ta hanya ta baya da hanyar gaban. Abinda ya rinjaya kan hankalinka da shafa ta lazzatu ko da kaɗan. Abinda ya rinjaya kan hankalinka da shafa ta lazzatu ko da kaɗan. Kazalika shafa akan ƙarƙashinka da shi na cike lasafin mubdilan. Kazalika shafa akan ƙarƙashinka da shi na cike lasafin mubdilan. Alhamdulillah. Ya jama'a, Allahumma amin. Allah kai musu sakayya da alkhairi a bisa wannan jihadi, bisa wannan damuwa da suka yi kan mu gane addininmu, suka ɓata lokacinsu don su gyara shi, suka wahal da kansu don mu ji daɗi, suka sauƙaƙe al'amura don su huwa cewa al'umma riskarsu.
Alhamdulillah, ‘yan uwa, an saurari karatun littafin Qurtubiyya kenan, babin nawaqifil wudu'i, tare da maulan namu a Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammadu Nasir Kabara. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar Malam Hussaini, shugaban matasan Kafi, wanda aka fi sani da Tawayye, 94640048. Domin neman ƙarin bayani kuma wanda malam ya yi a cikin karatuttukan nan, inda malam ya baje wannan matsaloli, ya bi su da dukka ɗaya bayan ɗaya, ya tattauna su a bisa ra'ayin mazhabobi, to sai a tuntuɓe mu kan lambar mu ta Telegram 97 74 30 04. Mu haɗu a zama na gaba.